Suna da damar su su ce ba sa buƙatar Ganduje saboda sun ga Kwankwaso mai gidanmu ya fi Ganduje amfani, dama kuma yaransa. Ai shi ne yake wa jihar Kano baƙin ciki. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da matasa suka waye kuma suka gane waye mai amfani, waye mara. Da farko dai ina so in shaidawa al'umma cewar wannan matashi da 'yan uwansa matasa 'yan Najeriya ne kuma mutanen Kano ne, kuma suna da haƙƙi na su faɗi ra'ayinsu. To wannan ra'ayinsu suka faɗa, kuma suna da 'yanci su kowace jam'iyya. Saboda haka sun faɗa su 'yan jam'iyyar APC ne. Wannan zargi da ake na cewar 'yan jam'iyyar NPP ne, kaga bai taso ba, tunda sun faɗa sun ce ga jam'iyyar da suke ciki. Kuma suna da 'yancin su na 'yan adam, na 'yan ƙasa, su nuna rashin goyon bayan su ko goyon bayan su ga wani shugaba. Don haka sun faɗi cewar ba su amince da shugabancin da Ganduje yake musu a ƙasa, jam'iyyar su ta ƙasa ba. Mu kuma ba abin da Ganduje ya tare mana. Yana gwamna ma mai cikakken iko a jiha. Muka mai girman mu Injiniya Kwankwaso ya naɗe wando, muka zo muka fatattake shi, sai da suka zo da inconclusive sannan suka kwaci gwamnati. Kana zaune kuma a 2023 ɗin nan ya tsaye da wani ɗan takara yana matsayin gwamna, muka riƙa fatattakarsa, muka ƙwace kuje, muka ƙwace gwamnatin jihar Kano a hannunsa. To me ya amfanin sa mu a gunmu dan ya tafi shugaban kasa, shugaban jam'iyya na riko? Me ya tare mana? Yana gwamna ma mai cikakken iko, sau biyu muna kada shi, muna cin zaɓe a kansa. Yana shugaban jam'iyya kuma me zai tare mana? Saboda haka waɗannan yara suna da haƙƙinsu na ɗan ƙasa, suna da damar su su ce ba sa buƙatar Ganduje saboda sun ga Kwankwaso mai gidanmu ya fi Ganduje amfani, dama kuma yaransa ne.
Makogaran jam'iyyar NNPP wai suka ce bita da kulli kuke masa tun daga nan Kano kamar yadda ka faɗa, kuma har kuka bi shi can ma Abuja, so kuke wai ya rasa waccan kujera saboda kuna so ku dawo jam'iyyar ku karɓe ta.
A'a, ai ina so in zama in sa mutane su fahimta cewa mu fa a jam'iyya muke ta NNPP, wanda suka cewa in mun isa mu fita mu ɗauko jam'iyya. Kuma Allah ya taimake mu muka fita muka ɗauko, kuma muka zo muka yi koli koli da Ganduje nan da mutanensa muka kada su a jihar Kano, yana riƙe da kujera. Kamar yadda na gaya maka, dan majalisa 24 ne na tarayya a Kano, guda 18 muka ci. Dan majalisar jiha guda 40 ne, mun ci 27. To me amfani ko yana nan yana kuma gwamna, me ya tare mana? Dan ya tafi waccan kujera ta riko, me zai dame mu? Me ya hana mu yi wannan kuma kujera da Allah Ubangiji ya tabbatar wa al'umma jihar Kano? Ai shine yake wa jihar Kano bakin ciki kada Injiniya Abba Kabir ya tabbata a gwamna ya taimaki mutanen Kano. Idan kuma muna so mu koma wata jam'iyya, kullum ina gaya wa mutanen Kano, mu yan Kwankwasiya ne, ba jam'iyya muke yi ba. Su jira su je su yi duk abin da za su yi da mai gidanmu Kwankwaso. Yau in ya dawo ya ce mu koma jam'iyya mai alade, mu ita za mu yi, saboda mun yarda da imaninsa, ba zai raba mu da imanin mu ba, kuma ba zai cutar da mu ba a ɗariƙan mu. Mu Kwankwaso muke yi, ba jam'iyya ba. Duk abin da za yi musu ma daina tambayar mu, su je duk abin da Kwankwaso ya ce, mu yan Kwankwasiya shi za mu.
Wai akwai wani hoto da aka hango shi Madugu da wannan jagoran matasa da suke kiran saukar, suke kiran a sauƙi ko a kori shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Hakan mabiya bayan APC suke amfani da shi ya zama hujjar cewa kamar wai makarkashiyar da kuke shiryawa dama kun daɗe kuna yin ta, amma kuma kai kana ƙoƙarin ka ce wancan zance fa ba haka ba ne. To me gaskiya tsakanin ku da su?
A mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗan Najeriya ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma ya tsani a Najeriya. Kowa zai yi buƙatar ya hoto da shi. Wataƙila sun haɗu ne a wani biki ko wani occasion haka da ya haɗa su. Amma ina gaya maka, in dai za a zauna a yi, to wai me ya amfanin mu 'yan jam'iyya da muka ci da gwamnati mu je mu ce a kori Ganduje? Me ya tare mana? Ai ba abin da ya tare mana mu. Idan za mu dawo jam'iyyar APC, ba ta dalilin su za mu dawo ba, ta hanyar su za mu dawo. Bai da ruwa da tsaki in za mu dawo, kamar yadda na gaya ma, mu Kwankwasiya muke.
Shi da shugaban jam'iyyar APC fa, in za ku dama ta hannunsa, shi zai karɓe ku ya wanke ku da soso da sabulu irin na siyasa.
To ai jam'iyyar APC, kar ka manta, mu muka shigar da shi cikin ta. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ai shi ya shigar da Ganduje cikin APC.
Kora ku yake nan.
Saboda haka idan ya ai shi bai isa ya ce zai mana mu rana a cikin jam'iyyar APC ba. Dan mu ne muka kafa jam'iyyar APC. Kwankwaso yana gwamna ya ɗauko injiniya, ya ɗauko shi Abdullahi Umar Gandujan yana mataimakin gwamna, ya shigar da shi jam'iyyar APC. Saboda haka mu ba shi da wata ruwa, ba shi da wani ruwa in za mu dawo APC mu ce sai mu ta hanyar shi kuma a zuwa can din ma fa riko jam'iyyar riko aka ba shi. Kuma ina tabbatar ma su jam'iyyar APC yanzu sun fi son Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wallahi akan Ganduje.
Su suka gaya ma?
Saboda haka in dawowa zai yi, baya buƙatar sai ya biyo ta hannun Ganduje. Shi waye?
Fiyaro, su suka gaya ma cewa sun fi buƙatar Sanata Kwankwaso akan gwamna Ganduje?
A ƙwarai kuwa, ai akwai body language. Me shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gaya musu? Wannan tarasin da suka yi kwana 4 da ya wuce, me ya gaya musu? Ya ce ku koma Kano ku rarrashi Kwankwaso, ku zauna da shi.
Saboda ya gaya musu, ya nuna musu cewar Kwankwaso shine mai amfani. Kwankwaso shine ici zaɓe a 2019, ya tsaye da Injiniya Abba Kabir ya kaɗa Ganduje. Kuma muka sake tsaye da Injiniya Abba Kabir a 2023, ya daɗa kaɗa Ganduje da ya tsaye da Gawuna. To ai kowa ya gane cewar Ganduje ba dama bai taɓa cin zaɓe ba. Mu a APC a ƙarƙashin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso muka ciyar da shi zaɓe ai. Da ya ci amanar mu ko muka zo muka fatattake shi.
Wato a
Shi yasa ai shugaban ƙasa Tinubu ya gane cewar jihar Kano fa da al'ummar jihar Kano ta Kwankwaso ce. Shi yasa ya ba su umarni, ba shawara ba, umarni, ya ce ku je ku zauna da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaji umarni da shugaban ƙasa ya ba su.
Kana so ka ce kenan a baya muku kwarkwasa da mai giji, kuma wannan karan za ku rama abin da ya muku kenan, ku fidda shi koya?
A'a, ai mu mai gidanmu baya ramuwa. Ai baya kamun ga, astaghfirullah lazim, baya ramuwa ai mai gidanmu. Shi mai gidanmu duk abin da kai, duk wanda ya zama wani bayan mutuwar Malam Aminu, bayan mutuwar Abubakar Rimi, ai ba wanda ya zama wani a siyasa ba ta dalilin Kwankwaso ba. Ka daga duk jihar Kano, wane ne ya zama wani in ba yaron Kwankwaso ba ne? A wannan kadamin da muke ciki dai a yanzu, ai ba wanda ya sai ce zai wa Kwankwaso kwarkwasa da mai gishi. Abdullahi Umar Ganduje nan fa, gwamnan da kake faɗa, yaron Kwankwaso ne fa. Shi ya tsaye da shi ma a takarar gwamna a 2015 da ya zama gwamna, yaron Kwankwaso ne. Tare muke yaran Kwankwaso da shi. Saboda a kafa abu ya zo ya ce al'umma yanzu sun gano cewa ba shi da wani amfani ko ba shi da wani tasiri, dan haka suke nema a canza shi. Shi ma kuma shugaban ƙasa ya ba shi umarni cewa ya zo ya kwanta gaban Kwankwaso ya duba ne, saboda ya gane Kwankwaso shine mai amfani.